Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yaƙub. A yi sauraro lafiya.
Muhunna don ku tafi da wani abu da kuka ba su na sadaki, illa an yati na bi fashishatin mubayyana, sai dai in sun zo da alfasha mubayyaniya, wa hiya bayyana su'in kenan, ta bayyana mummunan abu a zaman, ba ta mijinta biyayya, ba ta da abin nan haƙuri, ya sa ta taki, ya ce ta bari ba ta bari ba, karki ta yi ta hiki hesan da ta ga dama, ko take wa iyaye rashin kunya. To wannan shine falakun an turaruhunna, ba laifi wannan ka kuntata mata kai ma bima ya kuna zajaran lahunna, dan ya zama tsawatarwa gare ta an zalika kan haka. Ko kuma abin da aka ce illa an yati na bi fashishatin mubayyana, suka zo da alfasha mubayyaniya, tana da aure sai ta samu tezina. To yau ko mijinta ya sake ta ya asara, aka ba shi dama ya takura mata dan a gano laifin nata ne ba nasa ba, har abin ya kai ga kul'i. Eh, ka matsa kai ma ka dan danne wasu haƙoƙi nata ta daina jin daɗin zama, har ta gaji ta ce ni fa ka sake ni ba zan iya ba, ai ni ka san ki nake yi. Saboda me? Dan a gano har a kai ga gano laifin nata ne, tunda ta gaji ba ta son zama da kai, sai a baka wani abu ka sake ta dan ka je ka nemi wata da wannan abin da aka baka. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su matan ku na aure yadda shari'a take cewa. Ke ki zauna da mijinki yadda shari'a take so, dan bin Allah da bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da fatan aljanna, kai ma kuma ka kyautata mata bil ijmali fil qawli, kyakkyawar magana, wan nafaqati wal mubit, da ciyarwa da gun kwana. In za ki gaya mana magana da natsuwa da kwantar da hankali da ba da magana mai kyau dan na gaba da ke ne shi. Allah ta'ala ya nuna mana mata lalle su biyayya ga mazaje, mazaje su ma kuma su yi ƙoƙarin kamantawa.
Kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Yaƙub Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
Game da iyalinsu. Saboda haka ta wannan hanya ne kuna girmama junanku, wani baya fusatar da wani, zai zamanto cewa kun samu ƴaƴaye masu albarka. Eh, ba a san a zama mace mai taurin kai ga miji, ba a san wannan. Eh, to Allah ya shirya masu fitina. Fa in karhitumuhunna, in kuma kuna kin su ne dan wasu ɗabi'u nasu, fasbiru, ku ɗau haƙuri, fa sa an takarhu shay'an, ta yi ga wani abu ku kishi, wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira, Allah ya sa alheri mai yawa a cikin wannan abin da kuke ki. Ma'ana kana ganin ga irin ɗabi'unta, kila kaza ma ce baka san kazanta, kila kaza kila kaza. To kila in ka daure kai haƙuri, Allah ya sa ta aifa maka wani ɗa kuma mummuni wanda ba hali ne da shi irin nata ba, wanda zaka amfane shi duniya har lahira. Haƙuri dai baya ɓaci ƴan uwa, Allah sa mu mai amfani.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Allah ya ce in kuma kun yi niyyar canja wata matar maimakon wata, kana da mace kake so bari ka sake ta ka auro wata dan wani dalili, kila kana ganin kai yanzu wannan kan ka wuce ajinta. Allah ta'ala ya ce kana nufin zaka canja matarka, shine wa in rastu mustubdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran. Amma wannan matar da kake so zaka sake ta ka auro wata da ita, lokacin ta ka kasa sadaki mai yawa, wato an kashe kuɗi malan kasira. To Allah ya ce tare da ka kashe kuɗin nan, tunda kai kake nufi zaka sake ta, fala ta kuzu minhu shay'a, kar ka karɓi komai a hannunta. Atakuzunahu, yanzu ka ce sai an biya ku buhutanan dan zalunci, wa isman mubinan, da laifin da yake a fili, kar ku yi haka.
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Wa kaifa takuzunahu, wa kaifa takuzunahu, ta yaya za ku ce a biya ku? Wa qad faga ba'dukum ila ba'din, bayan kun kusanci juna da yake tabbatar da ta ci sadakinta. Matukar aka daura auren wance da wane aka ce sadaki dubu kaza, to iya daura auren hatta ci rabin sadaki. Kai yanzu abin da za a baka rabin sadaki. Haka Allah ya ce. In ku har kun kusanci juna, an daura aure aka ce ka je gurin ta kun dan zauna minti 30 awa ɗaya a wani ɗaki, to in ka fito ta cinye sadakinta dan ba a san me kuka yi ba.
Kila ka faɗi wata magana ko ka ga wani abu wanda ba dan dalilin auren ya shiga tsakanin ku ba za a gan shi ba. Wasu malaman suka ce to sadaki gaba ɗaya ta cinye sadakinta. Ina ga wacce an zauna kila har haihu. Kuma sannan wa akazana minkum misaqan galiza, kuma kun ɗau alƙawari mai ƙarfi tsakanin ku da Allah, shine imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Wannan wani mutum ne an ce da babansa ya mutu sai ya zo gun matar uba yake buƙatar ya mata maganar aure. Sai ta ce masa to ai ni ko ina kididdiga ga cikin ƴaƴa tun da dai matar mahaifinka ce. To sai ya matsa. Daga nan dai sai ta zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bashi labari. Faqala sai Annabi ce irji ila baitiki, koma ɗakin ki ki zauna tukun. Eh, saboda shi Annabi ma yantiqu anil hawa. Fa anzalat hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i. Tunda farko an ce ya ayyuhal ladzina amanu, to da su ake. Ku masu imani kada ku aura abin da iyayenku suka aura daga mata, illa ma kada salafa, sai abin da ya wuce kafin zuwan aya. Fa innahu ma'fuun anhu, wannan an musu abu. Kaji fa. Innahu auren matar uba kana fahishatan, abu ne mummuna, wa makatan yana kai ga fushin Allah, wa sa'a sabila, wannan hanyar mummuna ce ka kubita, mutukar iyayenku sun aura to su ma yanzu iyayenku ne, sai dai ku girmama su.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت.
Wannan aya kuma za ta kirgo mana matai ku guda 14 waɗanda shari'a ta ce ba aure tsakanin mu da su, ko da mu kaɗai muka rige ku a duniya. Amma za mu ji 13 ne hadisin Annabi ya ci ko ta 14. Amma fa jimillar su waɗanda ba aure tsakanin mu da su, su 40 ne. 25 waɗannan ba aure gaba ɗaya, sauran kuma wani abu ne ya shigo in ya kauce mai wa auren zai iya tabbata. Shine na farko za a ƙirga mana. Allah ya ce
حرمت عليكم أمهاتكم.
An haranta muku auren iyayenku, haramun ne mutum ya auri uwarsa. Kaka ta shigo kenan, har da kakar mutum ba aure tsakanin ku da su. Ɗaya kenan.
وبناتكم.
Da ƴaƴayenku, ƴarka wadda ka haife ta to ba aure tsakanin kai da ita. Haka ƴaƴanta jikokinka ne, ba aure tsakanin kai da su. Jikokinta jikokin jikokinta, ai ta tafiya ƙasa nan, ba aure tsakanin mu da su. Za a kaddara a ce yanzu Annabi Adamu na nan, kai kuma mace ne, ba aure tsakanin kai da shi a wannan shari'a tamu. Allah ya ce
وأخواتكم.
Wa akawatukum, da kuma ainihin wato ƴan uwanku waɗanda suke ainihin akawatukum ƴan uwanku wadda ubanku ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, su ma babu aure tsakanin ku da su, in ji Allah.
وأماتكم.
Da kuma amma, in an ce amma ana magana dangane da yar uba ko kanwar uba, wannan su ma babu aure tsakanin mu da su, in ji Allah.
وخالاتكم.
Da kuma kala, shine yar mahaifiya ko kanwar mahaifiya, waɗannan su ma babu aure tsakanin mu da su, in ji Allah, shine Bahaushe ya ce gwagwa da inna.
وبنات الأخ.
Da banatul aki, ƴaƴan ɗan uwanka, su ma Allah ya ce ba aure tsakanin kai da su. Allah
وبنات الأخت.
Da ƴaƴan ƴan uwanka, da ƴaƴan ɗan uwanka, da ƴaƴan ƴan uwanka, ai su ne jikoki ko? To ba aure tsakanin ƴaƴanka ne su ma, ba aure tsakanin kai da su. Jikokin su jikokinka ne, jikokin jikoki, wannan ba aure tsakanin kai da su. To waɗannan su ne wanda bakwai jini ne ya haɗa mu da su. An ce uwa, an ce ƴa, an ce ƴar uwa, an ce yar uba ko kanwar uba, kanwar uwa ko yar uwa, ƴaƴan ɗan uwanka, ƴaƴan ƴar uwarka, su da su bakwai. Waɗannan ba aure tsakanin mu da su, in ji Allah. Sai Allah ya ce
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة.
Wa ummahatukum allati arda'anakum, da kuma iyayen da suka shayar da ku nono. Aka haihu mutum, kila baba ce sai ta mutu ko ba ta da lafiya, aka ɗauke ka aka kai ka wani gida, waccan mata ka ɗau nonon ta ka sha, ko da ba yaran ku ɗaya ba, to ta zama uwarka. Amma an ce tsotson sai ya kai 5 a hadisin Annabi. Eh, amma ka sha nonon ne kabala istikmalil haulaini, kafin shekara 2. Dan ana ganin nono ya wuce shekara 2 ai ba amfani zai yi ba kuma. To in dai ka sha nonon nan kafin shekara 2, kai walau masatan wahidan inda Malik wa Abu Hanifa.
Imamu na Malik yake ko da tsotso ɗaya ima, to lalle kan ta zama uwarsa. Allah ya ce,
Wa akhawatukum min ar-rada'a.
Wa akawatukum min ar-rada'a, da kuma ƴan uwanku wanda aka shayar da ku nono. Ma'ana wannan da ka sha nonon nata, akwai wanda kila sun sha kan ka zo sun zama yayinka, akwai wanda bayan ka sha ka taho aka zo aka ba su nono, to su ma sun zama kannanka. Waɗannan kai da su he girmama he zumunci, ba aure kai da su, kuma ƴaƴansu ma ƴaƴanka ne. Allah ya ce,
Wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna.
Wa ummahatu nisa'ikum, da iyayen matanku. Ka auri mace, to uwarta ta zama sirikarka. Sirika kenan, to ita ma uwa ce inji Allah. Ma'ana kai da sirikarka ba aure tsakanin kai da ita. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da kuma agololi da suka zo suka zauna a gidajenku. Ka auro mace sai ta taho da yarta ta zauna a gidanka, ga ta nan kare ne ta zama agola, to wannan ba zancen aure kai da ita tunda ka auri uwarta, yanzu yarka ce. Amma ko da ma bata zo gidanka da ita ba, in dai yarta ce tana da wani gida, ga kuma uwarta kuna tare, ko a wani gidan take, to ita ma wannan haramun ce gare ka. Amma fa min nisa'ikum allati da kaltin bihinna, matekun da kuka aure su kuka zauna da su zaman aure, to ƴaƴansu sun zama ƴaƴanku, su ma haramun ne gare ku.
Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum.
Fa in lam takunu da kaltin bihinna, in ku ɗaura auren kawar akai da uwarta kafin a tare wani abu ya shigo aka rubutu, za a iya auren ƴarta daga baya. Ma'ana ka auro mace tana da ƴa, aka taho kawo amarya, haga budurwa tsakanin su, wannan fa ai ƴar matarka ce. To da na san wannan ainihi kai ƴan zan tsaya, to na fasa. To sai ai juye kawai ka dawo kan ya. Amma da ƴar ka fara aura, to zancen ka auri uwa bata taso ba, ko da auren ku bai zauna ba, ko da daga ɗaura aure aure ya lalace, uwa ta zama haramun gare ka, uwarka ce, ka aure ƴarta. Amma in uwa ka fara aure sai aka rabu, to wannan ba laifi. Allah ya ce fa in lam takunu da kaltum bihinna fala jinaha alaikum fi nikahi banatihunna. Ba laifi ku aure ƴaƴayensu idza faraqtumuhunna, mutukar kun rabu da iyayen, inji Allah.
Wa halailu abnaikum allazina min aslabikum.
Da kuma matayen ƴaƴayenku, shine halailu abnaikum, ƴaƴayen matanku, allazina min aslabikum, amma ƴaƴan tsatso, wato ɗanka wanda kai ka haife shi ya auri mace, to wannan ƴar tasa ta zama tasa ta zama ƴarka. Abin da yasa Allah ya ce musu ɗan tsatso, saboda Laraba suna da wata al'ada ta ɗaukar ɗan tabanni, wato ɗan hankaka. Ka kama wani mutum wanda kila ma a duniya kuka haɗu ko kasuwanci ko na abu, sai ka ɗauke shi tankar ɗa, har ma ka ce zai gaje ka, za ka gaje shi. Wannan kuma ga yadda annabi ya zo na da Zaidu. Daga baya Allah kuma ya ce a'a, ɗa sai dai wanda ka haifa. In ya auri mace ya ko ya sake ta, to wannan ba za ka aure ta ba, ta zama wato haramun gare ka. Allah ya ce,
Wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf.
Haka nan wa an tajma'u bainal ukutaini, haramun ne ku haɗa ƴan uwa guda biyu su kishiya da kanwa, min nasabin, dangantaka ce ta haɗa su, aure ra'in ko shayarwa, to haramun ne ka haɗa su su kishiya da kanwa. Sai dai in kun rabu da wannan an baka dama ka auri wannan, kun rabu da kanwa ka auriya, kun rabu da yawa ka auri kanwa, ko kwaɗe ta mutu a baka ɗaya, wannan ba laifi ba ne. To a nan ne hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa sunnar Annabi ta bayyanar ba a haɗa mace da gwaggwanta ko innata sai kishi, wannan shi ma haramun ne. Eh, shi ma wannan. To kaga a nan shine aka ƙirga mana mun samu 14 har da ciko wannan na hadisi na Rasulullahi cewa haramun ne wa'annan guda 14 da Allah ya kawo mana, tare da cewa akwai ƙarin bayani mai tsawo, to amma muna bin doron aya yadda za mu iya gwargwadon fashinta. Eh, to akwai kuma waɗanda shari'a bata ce kar ka aura ba, sai dai kila in ka aura mai zai biyo baya. Kamar yanzu makocinka ya saki mace ka auro ta, kaga kila makotaka ta rushe, kila gaba ta shiga, to kaga ba ka auro ba. Aminin ka, abokinka ya saki mace, ka je ka auro ta, zai ji haushi, kila ku daina gaisawa, to wannan dole ka haƙura. To shine Allah ta'ala yake ba mu labari.
Inna Allaha kana ghafurar rahima.
Ubangiji ya tabbata mai gafara ne ga abin da ya a yauce wadda kuka wato kafin a hana kuka aikata kenan. Rahiman bikum, kuma mai jin kai ne gare ku da ba zai kama ku ba tare da zan. To Allah ya ce,
Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum.
Allah ta'ala ya ce rahiman bikum fama akazakum bi zambin fima madha qabla an-nahyi.
Baya kuma kama ku da laifin abin da kuka yi kafin a hana ku. Sai kuma aka yi adafi. Yace wal muhsanatu, kuma haramun ne katangaggiyar mata a gare ku gurin musulmi. Abin da ake nufi da katangaggiyar mace, matar da take da miji, musulmi ne ko ba musulmi ba, mutukar matarsa ce, to ita ma haramun ce a gare ku. Eh, nan akwai wani magana. An karɓo ko daga Dabarani dan Abdullahi dan Abbas, nazala yawm Hunain. Eh, wato wannan aya ta sauka ne ranar Hunain, lamma fataha Allahu sa'an min nisa'i ahlul kitab. Da aka je aka yi yaƙin Hunain aka ci nasara, sai ga sahabbai sun kawo matan ahlul kitab Yahudawa, lahunna azwajun, kuma suna da mazaji. Wa kana rajulu idza arada an yati al mar'a, ya kasance idan mutum ya zo ya kusanci mace, qala inna li zawjan, ya ce kai ina da miji fa. Su kuma sahabbai ga tsoron Allah. Fa sa annabi sallallahu alaihi wasallam an zalika, sai suka tambayi annabi kan wannan, suka ce mun je yaki mun ribato su, amma in za mu kusance su muna ganin bayinmu ne, sai su ce suna da mazaje, yaya za a yi kenan? Sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce wal muhsanatu minan nisa'i, katangaggiya cikin mata mai miji haramun ce gare ku, illa ma malakat aymanukum, sai dai abin da hannunku in mallaka ta hanyar bauta. Kun je kun kira su ga musulunci sun ki, kun ce su ba da jizya su kafircin su, ku yi musuluncin ku sun ki, an maganar yaki aka kwama har kuka kamo ƴaƴansu da matansu, to wannan koda suna da mazaje to sun zama wato yanzu mallakar ku ne. Sai dai in kafira ce kai ƙoƙari ta shiga musulunci, kuma a bata dama ta istibra'i jini ɗaya, saboda wala tumsiku bi ismul kawafir. Kitaballahi alaikum, wannan littafin Allah ne a gare ku, shari'ar Allah ce Allah ta'ala ya saukar gare ku, ku bi dan ku zauna lafiya.
Wa ahalla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida.
Allah ya ce wa ahalla lakum ma wara'a zalikum, to duk matar da bata shigo wannan lissafin ba halacce gare ku ku musulmi, an tabbata gobe amwalukum, ku je ku neme su da kuɗi. Ma'ana nema da kuɗi, ka ba da sadaki, aure ba zai ba da sadaki, ko kuma in bai bace ka saya kafin bature ya zo ya kore bauta kenan. Amma hau muhsinina, kuna masu niyyar aure da su gairu musafihina ba zina ba, fa mastamta'atin bihi minhunna, waɗanda kuka ji daɗi da su ta hanyar aure, fa atuhunna ujurahunna, ku ba su sadakin su fariran tilas ne inji Allah.
Wala junaha alaikum fima tarabaitum bihi min ba'dil farida inna Allaha kana aliman hakima.
Wala junaha alaikum, ba laifi a gare ku inji Allah, fi ma tararaitum bihi, cikin abin da kuka yardaddeniya game da sha'anin aure, min ba'd farida, bayan sadaki. Ta ce za ta yafe maka kaza ko kai za ka ƙara kaza. Eh, zan miki laifi amma za a yi gara. Wannan ba laifi ne ku yarda ko kuma za ka yi kaza, za ka yi kaza, za amma kaza, ko a rage ma ko a ƙara, duk dai ku samu wani abu na yardaddeniya da kuka yi a junanku bayan sadaki. Shari'a ta ce wannan ba laifi. Inna Allaha kana aliman, Allah ya tabbata masanin komai, hakiman ne, gwani mai tsara komai inda ya dace.
Wa man lam yastati minkum dawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd.
To wannan aya da aka ce famastamta'atin bihi minhunna, shine wasu ke cewa ana aka samu auren mutu'a. Eh, shi auren mutu'a abin da ake nufi wa huwa an yanki ha'imar atin ila muddatin ma'lumati, ka auri mace zuwa wani kwanaki ko watanni bi shay'in ma'lumin, da wani abu da zaka bata na sutura ne, na wani abu ne, na kuɗi ne. Za ku yanka ka zo gari bakunta, wato da an halitta wannan ga sahabban manzon Allah. Amma fa faizan qadar tilkal mudda bana minhu min ghairi talaqi, idan wannan kwanakin kuka iba wata ɗaya, zan baki atamfa, zan baki kaza, na zo garin nan ne karatu, ko na zo wani ciniki, ko na zo wani kwas, ko na zo kaza. Wannan ya faru ne sanda suka fita yaki, ya zamanto suna buƙatar mata, kuma gashi sai aka halitta auren mutu'a, a dan ba da yan sutura ko dan rigar ka ce kuma ya bi ku dan samu sati biyu ko wata ɗaya. To amma wannan kwanakin da kuka yanka kwana 30 din, kwana 30 na cika, to ta rabu da kai baba, ba sai ka ce na sake ki ba, yanzu ba matar ka bace. Amma wa tastabari rahimaha bi haidatin, za ta haila ɗaya, shine wato to ta zamanto ta yantu. Kala ibn Arabi, amma Ibn Arabi ya ce wa amma mut'atin nisa'i, auren mut'a ɗin nan da ake yi, fa hiya min gara'ibi shari'a, iya cikin bakin shari'a, iya cikin bako a cikin sha'anin Islam.
La'annaha ubihat fi sadr al-islam. A farkon musulunci aka halitta auren mutu'a, summa hurrimat yawmal khaybara, ranar khaybara kuma sai aka haramta shi. Summa ubihat fi gazwati Awdas, a yaƙin Audas kuma sai aka halitta wa sahabban Annabi. Summa hurrimat ba'da zalika, sannan a fatahu Makka sai aka halanta haidin gurungum. Wastaqarra al-amru ala tahrim, har yanzu haramun ne. Wa laysa laha ukutun illa fil mas'atil qibla. Auren mutu'a ba shi da ƴar uwa a sha'anin Islama, a haranta a dawo, a haranta a halitta, face sai alƙibla. Da kaga ana kallon Ka'aba, aka ce a kalli Baitul Maqdis, aka ce an hana kallon Qudus, a dawo dai Ka'aba. Saboda haka wannan shi ma shafe wasu ta zo sau biyu. To shine Allah ta'ala yake ba mu wannan labari, ya ce wa man lam yastati minkum tawlan, wanda cikin ku bai samu wadatar da zai aure ba, an yanki hal muhsinati ya aure a wa man lam yastati minkum tawlan, wanda bai samu daulan tsawon rayuwa ba kenan. Amma aka ce gina ana nufin wadata, ya wato talaka rayuwarsa gajeriya ce. In Allah ya baka kuɗi to ya baka rayuwa yalwatacciya mai tsawon gaske. Eh, to Allah ya azurta mu. Wanda bai samu tsawon rayuwa ba, ba shi da wadata, an yanki hal muhsanati ya aure ya mu'minatin wacce take fa mimma malakat aymanukum, to ay aure abin da hannunku man na mallaka, min fatayatikum mu'minat, daga bayinku mu'minai. Wato ana faɗa ne lokacin da mutum bai da auren kuɗin da zai aure ya, tun da auren ya sadakin ta kile zama mai tsada, sai aka ce to an halitta yanzu ku haƙuri ku auri mu'minai. Wallahu a'lam bi imanikum, Allah shi ne masani da imaninku. Ba'arukum min ba'ar, ai ma'ana da ku da su daidai ne bajan addini. Antum wa hunna sawa'un fid din, kar ku kyama auren bayi, asalin ku da ku da su duk ƴaƴan Adamu ne, kuma kowa ya bi Allah aljanna za shi.
فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان.
Amma lokacin da za a yi auren baiwa, ita ma fankihuhunna, ku aure ta, bi izini ahlihinna, da izinin shugabanta, wa atuhunna ujurahunna, kuma ku ba su sadakin su bil ma'ruf, yadda shari'a ta ce, banda tsawaita bashi, banda naqasu. Muhsinatin, amma ku duba kamammu, gaira musafihatin, ba masu zina a salari ba, wala muttakizati akadan, ba masu zina a ɓoye ba, shine suna rikon daduro. Allah ya ce
فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Fa iza uhsinna, yayin da aka auri bayi suka zama matan aure, fa in ataina bi fashishatin, mutukar suka zo da alfasha, baiwa ce aka aure ta sai ta zama tayi zina, fa in ataina bi fashisha to fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati, abin da za a yi mata na haddi shine gurgudan rabin abin da ake wa ya. Kaji mala? Eh, to ya ce a mata bulala 50 kenan min al'azab na haddi. Allah ya ce
ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
Zalika, cewa ku auri bayi ɗin nan in ba ku da kuɗi, ba kowa aka tilasta ma, a'a, liman kashiyal anata, ga wanda yake tsoron aukawa zina. An ce wa zina anata, wato asalin abin kunci, li'annaha sababu habil haddi fi dunya, domin ita take sa ai haddi a duniya, wal uqubatu fil akhirah, la lahira kuma ai uquba, domin ita zina tana cikin kaba'ira. Eh, mai zina a nan Allah ya shirya mana shi, mu kuma Allah ya kare mu. Yace zalika liman kashiyal anata minkum, mai tsoron aukawa zina, in ba za a iya zina ba sai a daure a rinka azumi, tunda Annabi samari sun kawo masa ziyara, ya ce ya ma'ashara shabab, eh, ya ku taron samari, manista da minkum alba'a, wanda ya samu dan aikin yi da zai riƙe matarsa, fali tazawwaj, ina umarta sai ya aure, zai kare idanuwansa daga kalle kalle kuma zai tsare farjinsa. Eh, in ko ba shi da ikon yin auren, ba kuɗi ba aiki da zai riƙe matarsa, Annabi ya ce to ina umarta sai rinka azumi, zai zama bidiya, zai zama dandaka gare shi. Saboda haka Allah ya ce liman kashiyal anata minkum wa an tasbiru, amma ku ɗau haƙuri dangane da auren bayi fa, khairul lakum, shi yafi alkhairi gare ku. Saboda me? Li Allah yasilul wadur raqiqan, kar ƴaƴanka su zama bayi. Domin misali in kana da baiwa sai wani zo ya aure ta, ta zama matarsa, amma baiwarka ce tana can a hannunsa, to da za ta haifi ƴaƴa 10 duk bayinka ne, ba ƴaƴansa ba ne. Shi kawai mace baiwa ya aura, mace yake zaune da ita, amma ƴaƴanta bauta uwa take bi. Ke yasa Allah ya ce ku yi haƙuri da auren bayi, shi yafi alkhairi, kar ƴaƴanku su koma bayi. Wallahu ghafurun, Allah dai mai gafara ne gare ku, rahimun mai jin kai da yalwata muku shari'a, bai kuntata muku ba, ya sa matan da suke haramun ƴan kaɗan ne, da abin da Allah ya haranta sai kaga kaɗan ne, abin da aka yalwata mana na halal gashi nan ba zai kirgu ba, sai mai wa Allah godiya.
يريد الله ليبين لكم الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
Yuridullahu, Ubangiji yana nufin li bayyana lakum, dan ya bayyana muku yadda shari'a take ta addinin ku, yadda za ku gyara al'amuran ku cikin sauƙi, wa yahdiyakum, kuma ya shirye da ku sunan allazina min qablikum, tafarkin waɗanda suka zo kafin ku, min al-anbiya'i fi tahlili wal tahrim, cikin halittawa da haramtawa, ga halal ga haram. Qur'ani ya zo ya bayyana komai. Dan me? Fatattabi'uhum, dan ku bi wannan hanya. Wa yatuba alaikum, kuma yana nufin ya karɓi tuban ku, ya dawo da ku dangane ku bar sabawa, ku dawo kan bin da'a. Wallahu alimun, Allah masani ne bikun da halayenku, hakimun ne gwani kuma fi ma dabbarahu lakum. Allah ya ce.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Wallahu yuridu an yatuba alaikum, ubangijin yana nufin ya karɓi tubanku, ay yajibu alaikum an tatubu li yatuba alaikum, ya wajaba ku tuba dan ya karɓi tubanku. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Wallahi wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, waɗancan ko masu bin sha'awoyi Yahuda da Nasara, abin da suke nufi an tamilu bailan azima, ku karkata karkata mai girma, tunda su sun saki layi suna so kuma ku saki gaskiya. Kamar yadda ya ce yuridullahu ko Allah yana ba mu labari a can wani guri, ya ce manufarsu ba don komai suke nufi ba su ga kun kau waddal lazina kafaru ko waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Allah ta'ala ya ce
يريد الله أن يكفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Yuridullahu, Allah na nufin an yi kafifa an kun ya sauƙaƙa muku shar'o'i, bai kuntata muku maka yadda ya kallafa al'ummun baya. Kamar yadda yake yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Wa yurid, Allah ya ce yana nufin ya sauƙaƙa muku, kulikal insanu da'ifa. Allah ya ce mun halicci dan adam da rauni, la yasbiru ala nisa'i, baya haƙuri dangane da sha'anin mata da sauran sha'awowi, yasa aka sauƙaƙa mana ga abin da zai yi kuma a bashi lada bayan ya ji daɗin abin da yayi.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراد منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, an kuma kiran masu imani, la takulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku ta hanyar barna, inji Allah. Ka karɓi abin da ke hannun wani ta hanyar da bata dace ba, abin da yake haramun a shari'a, kamar riba, kamar kwashe, kamar sata, kamar caca, duk wannan ya zama haramun. Illa an takuna tijaratan ko tijaratun ko tijaratan, sai fa ta hanyar kasuwa. Allah ya faɗi kasuwa ya shiru. Saboda me? Kuma an taradin minkum, bisa yardaddeniya shi ma, waɗi bi nafsin, da daɗin rai, ga kaya ga mai saya ga mai siyarwa, yaddin biyaddin. In ma da ɗan abin aibin abin ka faɗa, ka ce ka sai abin nan da halinsa, ka ji yadda yake, ka faɗi laifin abin. A yanzu ya mari rufe sai wani kayan nan na shigar da su, to kila suna da wani aibi ka ɓoye. Allah ya ce kar mu cuci junanmu. Sai ta hanyar kasuwa, falakun an takuluha, to nan halal ne ku ci. Wa ƙasar tijara bi zikiri, kaga a nan sai aka ce kawai kasuwanci aka shiru, duna gairaha, ba a kawo wata ba, kar hibbati wa sadaqati wal wasiya. Kaga yanzu ka ban kyauta na ci halak, in ka ba da sadaka ai karɓa halak ka bashi, in kai wasiya, amma duk sai aka shiru tare da ga hanya nan ta halal da yawa, sai aka ce kasuwa, saboda tasarrufin duniya kaf da ake da kuɗi ai da kasuwanci ne, kuma mafi yawa ana arziki amma ta hanyar kasuwa ake yin sa, kuma ta fi dacewa ga duk mai mutunci sabanin wayancan. Saboda haka Allah ya ce illa an tararin minkum, bisa yardaddeniya, wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku. Ashe wannan dabaru da algus da rantsaran dan ƙarya kashe kawuna muke. Allah kiyaye mu. Duk da cewa akwai hadisin Rasulullahi da aka zo daga Abu Huraira, inda annabi ya ce man taradda min jabalin, wanda ya hau dutse ya gangaro, faqatala nafsahu, ya kashe kansa, fa huwa fi nari jahannama, lalle zai zarce wutar jahannama, ya taradda fiha khalidan mukhlidan fiha abadan. Allah kare mu. Wa man tahassa samman, wanda ya sha wani dafi, faqatala nafsahu, shi ma ya kashe kansa, fa samuhu fi yadihi, shi ma zai ta zama da wannan dafin a hannunsa, ya tahassahu fi nari jahannama, yana kwankwadarsa cikin wutar jahannama, khalidan fiha, zai dawwama. Wa man qatala nafsahu bi hadidatin, wanda ya buga kansa wani ƙarfi ya kashe kansa, fa huwa yatawajja'u fiha fi batnihi fi nari jahannama. Allah da ya ce wala taqtulu anfusakum, to aka ce kar ma ka kashe kanka, kar ka kashe wani. Tunda an hana ka kashe kanka ma, to ina ga ran wani? Kanka ma an hana ka cuci kanka.
To kuma ina da damar a baka damar ka cuci wani? Allah ta'ala ya ce inna Allah kana bikum rahima, Allah mai jin kai ne gare ku ƴan uwa.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Inna Allah kana bikum rahima, Ubangiji ya tabbata mai jin kai gare shi bi gare ku fi man ihilakum min zalik, cikin hana ku wannan abubuwan da aka ce kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Wa man yaf'al zalik, wanda ya aikata abin nan da aka hana kamar kisan kai ɗin nan, Allah ta'ala ya ce to ko cin dukiya ta hanyar barna, Allah ya ce udwanan iya mai tsallake halal ita fa kan harama, wa zulman, wato da udwanan da zulman duk ƙarfafa magana ne. Fa sawfa nuslihi nara, da sannu za mu shigar da shi wuta. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan ya zo mai sauƙi ga Allah.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Da aka ce karmi kaza, karmi kaza, Allah ya ce ga sharadi, in tajtanibu kaba'ira, idan kuka nisanci manyan laifuka shine kaba'ir. Wa hiya ma warada alaiha alwa'id, waɗanda narko zuwa kansu a duniya a ya haddi can a shiga azaba, kalkatar kamar kisan kai, Allah kare mu, wa zina kamar zina, kamar sata, kaba'iran nan dai kamar saban iyaye, duk kaba'ira ne, ɗaya bayan ɗaya sun kai 700. To in kuka ne su ci kaba'irori matun hauna an waɗanda muka hane ku in ji Allah, nukaffir an kun sayyi'a, ƙanana kuma sai mu ɗan kankare muku su. A sagair su ne ƙanana. Da ya za a kankare mana? Yace bai da'a mu ne Ubangiji da'a, bayan baka shan giya, baka zina, baka saban iyaye, to kuma sai ka zo kana yin abubuwa waɗanda aka ce kuma ka yi, to sannan sai ka tsallake. Allah ya ce kuma wanda kilkun za mu shigar da ku madakalan karima, mashiga mai girma ita ce aljanna. Allah ya shigar da mu aljanna.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله.
Amin, amin.
إن الله كان بكل شيء عليما.
Allah ta'ala ya ce wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, kada ku yi burin abin da aka fifita junan ku da shi akan juna, min jihatid duniya, kamar matsayin na duniya a addini ko addini, saboda me? Kar abin ya kai mu ga hasada ko gaba da juna. Allah ya hana wannan. Kada maza su kalli wani abu da aka bai mata, kada mata su kalli wani abu da Allah ya fifita maza, kada a junan mu mu maza mai haka, kada mata a junan ku kalli wannan. Haka Allah ya tsara gari, ya tsara duniya, ya tsara kowanne zamani, wani ya wani lafiya, wani ya wani hankali, wani ya wani kyau, wani ya wani baiwa, wani ya wani karatu, wani ya wani kaza, wani ya wani kaza. Wallahu farada ba'alakum ala ba'd fi rizqi. In kana so kai wa Allah godiya, ka duba al'umma, kai ma ka wani, sai ka wa Allah godiya. Kuma in kana godiya karo maka zai. Da yanzu harshenan mu ba godiya, kowa kayya kayya, ai wannan zamani, wannan shekara, abin sai addu'a. To godiya ya kamata mu rinka yi. Yanzu in an tuhume mu iya lafiyar da aka ba mu kaɗai, ai ta isa mu yi Allah godiya. Kalli idanuwanka kalau, kunnuwanka ga karas, ga hannaye, ga kafa, kai kashi kalau, kai fitsari kalau, ruwa fa za ka sha a rarraba ibi jikinka, wani ya je ya taru a fito da shi. Cikin mu nan duk wanda fitsari ya zo aka hana shi fitowa zai ga fitina. Ba za ka san matsayin lafiya ba sai baka da ita. To ɗaya kenan cikin ni'imomin fa. Saboda haka ya kamata Allah ya ce mu riƙa godiya, kar mu kalli wani fifiko. In kullum kana duba gaba da kai, ba za ka yi wa Allah godiya ba. Yana daga cikin sharɗin kuma da aka sa mana na ci gaba, gode wa Ubangiji. La in shakartum la azidannakum. Yace dan haka lirrijali nasibun. Amma kuma hadisin Annabi ya ce akwai guri biyu an yadda mu kalli haka. Yana cewa la hasada illa fi sadataini. Ba a ba mu iko mai hasada ba sai guri biyu. Mutum Allah ya ba shi dukiya kuma ga yana zakka, yana kamanta, yana taimakawa musulunci. To kai ma ba laifi ka roki Allah ka ce Allah ya baka dukiya irin ta wane, ka rinka aiki irin na wane, wannan ba laifi ba ne. Ko kuma mutum Allah ya ba shi ilimi, ga tsoron Allah, ga aiki da abin da ya sani, ka roki Allah ya baka ilimi irin na wane, ka dinga aiki irin na wane. Wannan ko malamai ma sun ce sunansa giffa. Amma duk banda wani abu surutun duk da muke hasada ce. Allah yake karmi wannan lirrijali nasibun, maza suna da tarin lada mai maka tasabu abin.
Na jihadi da sauran ayyuka na bin Allah. Walin nisa'i, kuma mata, nasibun, kuna da tarin lada, mimma ktasaban, abin da kuka yi na ayyukan wato bin Allah da bin mazajen ku na aure da kare kanku. Kowanne ɓangare Allah ya bashi aiki na musamman da yake banta da shi. Kowa Allah ya bashi aiki. Maza ku fita ku nemo, su su zauna su gyara gida su girka. Kowa aka haɗa shi da aikin kowa sai ga takura shi za a yi. Allah ya ce yanzu me ya rage mana? Was'alullaha min fadli. Ku yi ta tambayar Ubangiji falalarsa, abin da kuke buƙatuwa zuwa gare shi kun zai ba ku. Inna Allaha kana bi kulli shay'in alima, Allah ya tabbata ga dukkan komai masani ne. Daga cikin ikon nasa da sanin nasa, wa minhum mahallul fadli, shi ya san inda falalar take. To mu dogara gare shi, mu mai lamarin sa zuwa gare shi. Allah ka kai mu kan falalar nan.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah ya ce wa kullum min ar-rijali wan nisa, dukkan ku maza da mata, ja'alna mawaliya, min sa muku dangi, kowa iya da dangi wanda za su taimaka mar, wanda za su gaje shi, mai matar kalwalidani, abin da iyaye suka bari, wal aqrabuna, da ƴan uwa na jini waɗanda za ku riƙa taimakawa junanku. Wallazina aqadat aymanukum, amma waɗanda kuka kulla rantsuwa da su za ku taimakawa junanku na ai sha'anin taimako na mu'amala, fa'atuhum nasibahum, ku cika musu wannan alƙawarin sa, inji Ubangiji. Wato wani abu ne wanda musulunci ya tara suna yi, ya ce su ci gaba da yi, aboki da aboki ya su alƙawari, amini da amoni, ko makoci da makoci, wani da abin da ya taso ka taimaka min, da abin da ya taso zan taimaka maka in baka shawara. Kuma wannan a taimako zai tafi har mutuwa, ko ka mutu zan gaje ka, kai ma na mutu za ka gaje ni, haka suke yi. In ka mutu sai a baka sudusun dukiyar mutum. To wannan kaga abu ne mai kyau, musulunci sai ya ce ai dama taimakon musulunci yake nuna mai junan mu. Eh, kaga yanzu taimakon ya karanci, ba a taimako, ba a tausaya juna. To Allah ya yi mana masifu dai. Eh, musulunci yana son taimako. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo Madina kuwa sai ya haɗa sahabbansa ta irin wannan. Ya haɗa mutumin Makka da mutumin Madina, ya ce wane da wane tare kuke, wane da wane tare kuke. Ana aka ga sha'anin sahabbai kenan. Eh, aka yi abin da yake shine gagara koyo sahabatu. Sai mutum ya ɗau abokin da Annabi ya haɗa su ya kai shi gidansa, ya nuna mana matansa, ya ce kaga wannan mata ta ce, wannan mata ta ce, zaɓa ɗaya in sake ta in baka takarda, in na bata takarda ta idda ta zama matarka. Matan sun yadda, mazan sun yadda, saboda su ba duniya ce a sha'aninsu ba, me Allah ya ce, me Annabi ya ce, lahira suke hange. Har yanzu mu ne masu kishin ƙarya. Allah ya sauke mana. Saboda haka Allah ya ce to ku cika musu alkawari, inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Allah ya tabbata akan komai mai shaida ne. Wa minhu, iya daga cikin tsinkayar Ubangiji, halikun halayen mu, ya san halin kowa. Fi hifzul uhud wal amanat, cikin kula da alkawura da amanoni. Zai za amana tai kaɗan. Ya kamata mu kula da amana tsakanin mace da miji, uban gida da yaro, tsakanin wane da wane, tsakanin amini da amini, wanda ya ɗau kayan ka ya bashi. Irin karafunan nan da ake ta zirga-zirga. Akwai amana, ya kamata mu kula da amana ƴan uwa, babban lamari ne, kuma yana sa albarka ƙwarai da gaske abubuwan da muke kansa.
Lokaci yayi.
Lokaci, to masha Allah. To za mu tsaya nan, za mu shiga babban gargaɗi kuma sha'anin auratayya. Eh, wanda yanzu nan ƙwarai abin zai amfani da su iyayen namu mata, zan ce su yafe ni a bisa abubuwan da yake gudana da kuma hasu kansu maza. Za mu shiga bayani na hukunce hukuncen sha'anin zama. Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimaka mana. To sai mu yi addu'a ƴan uwa. Addu'ar tamu za ta ɗanyi tsawo da akwai abubuwa da dama na yau da kullun da muke ta ƙoƙari. Allah ya albarkace mu, ya yafe mana zunubin mu, ya raba mu da duniya lafiya, ya kare mu dukkan masifa zahira da baɗina. Allah ya rafa mana asiri, Allah ya taimake mu. Allahumma اغفر لي ولوالدي، اللهم ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لي ما بيني وبينك واغفر لي بيني وبين خلقك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها أمري وتلم بها شأسي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي وتلهمني بها رشدي وترد بها ألفتي وتعصمنا بها من كل سوء. اللهم إنا نسألك فوزا عند القضاء ونزول الشهداء وعيش السعداء ونصر على الأعداء برحمتك يا أرحم الراحمين. Dukkan bukatunmu da na iyalanmu da na makota da na masoyanmu na ko'ina da waɗanda suke ɗora nauye-nauyen a sa cikin addu'a, Allah ya san su, ya san mu, ya san damuwar mu. Allah duka ya biya mana buƙata. Allah ya ƙara mana sa annabi. Allah ya sa ƙasar nan mu zauna lafiya. Allah ya yalwata rayuwar mu, ni'imomin da ya mana Allah mun gode ma. Allah ya ba mu nasara, Allah ya rafa mana asiri, Allah ya taimaka mana. Kuma akwai wani ba Allah shi ma yana fama da larurar ciwon kafa, Allah ya yi masa ita, Allah ya ba shi lafiya. Eh, akwai wani ba Allah shi ma dangane da wata larura, Allah ya ba shi lafiya. Ko wani shi ma zai tafiya, Allah ya sa ya je lafiya, Allah ya sa ya je a sa'a. Allah dai dukkan bukatun mu ya sani, Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu, Allah ya rafa mana asiri. A hane-hane Allah ya sa mu hannu, umarni Allah ya sa mu bi. Allah ya yi mana dukkan fitintunin rayuwa. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماضي في حكمك، عدل في قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور بصري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Allah ya rufa mana asiri, mu yi annabi salati 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وأزواجه وذريته إنك حميد مجيد. Bi Fatiha kafa ɗaya dai dukkan bukatun mu Allah ya biya mana. الحمد لله رب العالمين. اللهم سكر لي مطلوبي بحق سر الفاتحة وبحق عزتك وعظمتك وبحق جلالك وجمالك وبحق أهل السماوات والأرض وبحق جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله تعالى عليهم وأجمعين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم اجمع بيني وبين حاجتي كما جمعت بين أسمائك وصفاتك يا ذا الجلال والإكرام. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم. Wannan yana bacci ya tashi. Mutane Allah yake daraban gaira mubarihin, dukan da ba zai sa cuta ba, ba jini, ba targaɗe, ba taɓa fuska. Dan Allah ya hana duka a fuska, annabi ya faɗa. Duka a fuska ba kyau, guri ne mai tsada. In lam yarji ina bil hijranin fa, idan har bata dawo dangane da wannan fushi da kai mata ba, shine aka baka dama a dan yi wannan. To amma duk da an ce duka, dukan yana da ka'idodi da sharuɗodi. Kar wani ya ce ai an ce ma ai duka. A'a. Saboda haka Allah ya ce fa ina da'anakum, mutukar sun bi ku cikin abin da ya kamata, to fala tabghu alaihinna sabila, kar ku karkace hanyar zaluntar su. Dariqan ila darbihinna zulma, wata hanya kuma yadda za ku cutar da su dan zalunci. In ka fi ta ƙarfi, ka fi ta matsayi, ko in ka kore ta ba inda za ta. Inna Allah kana aliyan, yanda ka fi ta ka zalunce ta, Allah yana gaba da kai, yana sama da kai. Allah ya tabbata aliyan maɗaukaki, kabiran mai girma. Saboda haka yake gargaɗar da ku ainihin kar ku yadda ku cuci iyalinku, dan lalle in kun zalunce su, kanku kuka zalunta. To zahiri in ka ji abu har ya kai ga duka, mafi yawa laifin yana faruwa ne daga su mata. In ba haka me kai a ce za a yi duka? Ya kamata ashe da mu da matan dukkan mu, mu riƙa sa ran mu a inuwa, mu riƙa mutunta juna, muna ɗaukar haƙuri a wannan zama da Allah ya haɗa mu, tunda ba wanda zai iya zama sai da wani. Kuma auren shine darajar mu, Allah shi ya tsara mana haka yadda za mu tashi cikin tsari, kowa ga danginsa, ga kannanka, ga yayinka, kuma za ku amfani juna juniya ku har lahira. Allah ya ba mu zaman lafiya.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Allah ya ce ai wa'azi mataki na ɗaya. A iya ɗan yin fushi, in natsatsiya ce ma ta ce me yake faruwa ne? Na ga he ɓata rai kake, da ai ba haka kake ba. Kaga daga nan ma sai ai sulhu. To har ya kai ga abin nan duk har yanzu ba a ce ai saki ba. Saboda saki halal ne amma Allah na fushi da shi. Kar a yadda ƴan uwa ko bini bini ka ce za ka yi saki, ko in kin gaji ki faɗa mana. Wannan bai dace ba. Ko kuma ki ma ki ce a sake ki mana, a bani takarda, ai kai ba kaza ba ne. Wannan duk bai dace ba ga musulmi ya faɗi wannan. Allah ya raba mu da sharrin Iblis. Shi yasa Allah Ubangiji ya sake ba mu wani abin daban. Yace wa in kiftum shiqaqa bainihima, in kun ji tsoron zurfafa saɓani tsakanin ita da shi, zama ya ki daɗi.
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.